Sannan kuma su wane ne suke gado a asibci ta hanyar asibci ɗin, kuma wasu dalilai ne? Abin da ake nufi da asibci a gado shine mai gado ta fuskar asibci, imma ya zamanto ya shanye dukiya gaba ɗaya in ya kaɗaita. Abin da ake nufi da asibci shine mai gado da asibci zai shanye dukiya gaba ɗaya idan ya kaɗaita, ko kuma ya cancanci abin da ya rage bayan an ba wa masu rabo rabonsu, ko kuma ya tashi da ba komai idan babu abin da ya rage. A nan yana son ce kenan akwai fiskoki guda uku kenan asibci. In ma ya shanye dukiya gaba ɗaya idan ya kaɗaita. Abin da ake nufi kaɗaita nan ba wai ana nufin shi kaɗai ba ne, a'a, darajarsa zai sa saura da suke gurin tamkar babu su. Ina misali, kamar mutumin da ya mutu ya bar mahaifinsa, ya mutu ya bar mahaifinsa, sai ya bar kuma ‘'yan uwansa ko kuma baffanninsa ko kuma ‘'ya'yan baffanninsa ko kuma ‘'ya'yan ‘'yan uwansa da ubansa. To yanzu uba shi kaɗai ne a nan ake magana gado, saboda haka zai shanye dukiya gaba ɗaya. Ko kuma ɗa, aka bari ga ɗa, ga ɗan ɗa, ga ‘yan uwa, ga kuma ‘ya'yan uwa, ga baffanni, ga ‘ya'yan baffanni. Ma'ana babu mata, babu miji, ba mahaifiya, babu uba, ba kaka. Da wannan ana cewa ɗa ya kaɗaita, zai shanye dukiya gaba ɗayansa. To a nan da shi asibi in ma ya shanye dukiya gaba ɗayan ya kaɗaita, ko kuma ya shanshanci abin da ya saura bayan an ba wa masu rabo rabonsu. Ma'ana bayan an ba wa magada rabonsu, in akwai abin da ya rage shi sai ya ɗauka. Ina misali, mace ce ta mutu sai ta bar mijinta, ta bar kuma mahaifiyarta, sai ta bar ɗan uwanta. A ba sai rubuta wannan su riƙe su mana. Mace ce ta mutu ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar kuma ɗan uwanta. Yanzu a nan miji yana neman nisfi, mahaifiya tana neman sulusi, ɗan uwa kuma guda ɗaya yana neman abin da ya rage. Za a raba dukiya gida nawa? Miji yana neman nisfi, uwa tana neman sulusi. Saboda haka za a raba dukiya gida shida. Idan aka raba gida shida, miji zai ɗauki nisfinsa uku, uwa za ta ɗauki sulusinta biyu, sauran ƙwaya ɗaya sai kuma ɗan uwa sai zo ya ɗauka. Kaga nan akwai abin da ya rage kenan. Da farko mun ce in ma shi ne dukiyar gaba ɗaya ya zama shi kaɗai ne, ko kuma ya cancanci abin da ya rage bayan an ba wa masu rabo rabonsu, ko kuma ya zamanto in babu abin da ya rage bai da komai. Ina misali, mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar ‘yar uwarta shakikiya, sai kuma ta bar ɗan uwanta da abbi. Ta bar miji, ta bar ‘yar uwarta shakikiya, ta bar kuma ɗan uwanta da abbi. Miji yana neman nisfi, ‘yar uwa shakikiya yana neman nisfi, li'abbi kuma asibi ne. Idan aka raba dukiya gida shida, aka ba wa miji nisfinsa, aka ba wa shakikiya nisfi, kun ga babu abin da ya rage. To a wannan fiskar shi li'abbi sai dai zama to cikin masu karɓar gaisuwa kawai. Amma darajarsa na asibi ne. Ina neman fahimci wannan. Asibi shi ne wanda zai shinye dukiya gaba ɗayan ya kaɗaita, mu fahimci wannan. Ko kuma ya cancanci abin da ya saura bayan masu rabo sun karɓi rabonsu, ko kuma ya zama bai da komai. A farkon karatunmu lokaci da muke ambaton magada maza, muka ce magada maza 15 ɗin nan gaba ɗayansu asibai ne sai mutum biyu, li'ummi da kuma miji. Li'ummi da kuma miji. Sauran 13 dukansu asibai ne.
Saboda haka dukkan 13 nan asibai ne. Sai dai shi miji inda ya zamanto ɗan babba, nan ya zo yana da daraja biyu kenan. Yana da darajar miji, yana da darajar ɗan babba, zai zama asibi. Ina mun fahimci wannan. So a gefen maza guda 15 ɗin nan, in ka shirya miji da mata, duk sauran asibai ne. Idan muka zo hajab, nan kuma za mu fahimci wa yake tunkuɗewa ne, wane ne zai tunkuɗewa ne. Sannan a gefen mata, nan ma mun yi bayani mai kama da wannan. Muka ce, ‘ya, ‘yar ɗa, ‘yar uwa shakikiya, ‘yar uwa li'abbiya da kuma maulatun ni'ima suna zamantowa asibai. Dalilin da zai sa su zama asibai shine abin da za mu bayani a gaba. Ma'ana nan, ashe ana samun asibai a cikin maza, ana kuma samun asibai a cikin mata. Ana samun asibai a cikin maza, kuma ana samun asibai a cikin mata. Hanya mafi saukin sanin su shine in ka ɗauki maza 15 ɗin nan, sai ka shirya miji da mata. Miji da ɗan uwa li'ummi. Miji da ɗan uwa li'ummi. Saura duk asibai ne. Gefen mata nan ko ka ɗauka ‘ya, ‘yar ɗa, ‘yar uwa shakikiya, ‘yar uwa li'abbiya da kuma maulatun ni'ima. Su asibai ne. Ina mun fahimci wannan. Tambaya ta gaba da ya kamata mu sani, ko kuwa matsala da ya kamata mu sani a gaba shine, ta wani hanya ne shi mutum yake zamantowa asibi? Hanyoyi guda uku ne. In ma kasancewarsa namiji ne, ya dangantu da mamacin kuma a zamansa namiji, wannan zai zama asibi. Ma'ana mutum yana zamantowa asibi ta kasancewarsa namiji. Wannan shine hanya na farko. Na biyu, ana zama asib, mutum yana mai gado na zama asibi a dalilin kasancewarsa da namiji. Mace a dalilin kasancewanta da namiji sai ta zama asiba. Mace a dalilin kasancewarta da namiji sai ta zama asiba. Akwai kuma mai zamantowa asiba a ta hanyar mace ‘yar uwarta. Wannan su ne fiskoki guda uku. In ma dangantuwa ga mamaci ta hanyar namiji ne, shi namiji ne kawai. Ko kuma ya zama asibi a dalilin kasancewarsa da namiji, ko kuma asibi a dalilin kasancewarsa da mace. Na farko, namiji shine kamar ɗa, kamar ɗan ɗa, kamar uba, kamar kaka, kamar ɗan uwa shakiki, ɗan uwa li'abbi, ɗan ɗan uwa shakiki, ɗan ɗan uwa li'abbi, baffa shakiki, baffa li'abbi, ɗan baffa shakiki, ɗan baffa li'abbi, maula ni'ima. Duk waɗannan sun zamanto asibai ne a dalilin kasancewarsu maza ne. Ina mun fahimci wannan. Su sun zamanto asibai a dalilin kasancewarsu maza ne. Ɗa, ɗan ɗa, uba, uban uba, ɗan uwa shakiki, ɗan uwa li'abbi, ɗan ɗan uwa shakiki, ɗan ɗan uwa li'abbi, baffa shakiki, baffa li'abbi, ɗan baffa shakiki, ɗan baffa li'abbi, sai kuma maula ni'ima. Waɗannan su sun zamanto asibai a darajarsu na maza. Akwai kuma waɗanda suke zamantowa asibai a dalilin kasancewansu da namiji. Kamar ‘ya, asalin ɗa, ya maƙociyar farilla ne, amma a dalilin samun ɗan uwa namiji ɗa, sai ta zama asiba. Idan da za ta zama to ita kaɗai ne, abin da ake bata nisfi ne. Amma a dalilin kasancewanta da ɗan uwa namiji, sai ta zama to asiba, sai su zama lizzakari mislu hazzil unsayayn. ‘Yar ɗa tana zamantowa asiba a dalilin samun ɗan uwa namiji, ɗan ɗa, wanda darajar su ɗaya, ba wai dole sai ubansu ya zama ɗaya ba. ‘Yar uwa shakikiya tana zamantowa asiba a dalilin kasancewanta da ɗan uwa shakiki. Haka kuma ‘yar uwa li'abbiya tana zamantowa asiba a dalilin kasancewanta da ɗan uwanta li'abbi. Kun ga nan namiji ne ya jawo su zuwa ga asibci. Na uku, mace ce za ta yi dalilin wata mace ta zamanto asiba. Na misali, Kamar ‘yar uwa shakikiya tana zamantowa asiba a dalilin samun ‘ya. ‘Yar uwa shakikiya tana zamantowa asiba a dalilin samun ‘ya. Misali, idan ga ‘ya ga shakikiya, to yanzu shakikiya ba farilla za ta ci ba, asibci take yi. Ko da mukaddarta an bar ‘ya ce da shakikiyan kawai, sai aka raba dukiya gida biyu, ‘ya ta ɗauki nisfinta, wannan da ya rage yanzu ba za a ce an ba wa ‘yar uwa shakiki nisfi na farilla ba, sai dai a ce an ba ta asibci. Domin da ‘ya'yan za su kasance mata guda biyu ne, aka ba su misalin su, abin da ya rage ƙwaya ɗaya ne shi ne shakikiyar za ta zo ta ɗauka. Haka kuma idan da babu ‘ya, sai akwai ‘yar ɗa, to nan ma shakikiya tana zamantowa asiba a dalilin samun wa ‘yar ɗa. Hakan nan kuma ‘yar uwa li'abbiya, lokacin da babu shakikiya, ita ma tana zamantowa asiba a dalilin ‘ya ko kuma ‘yar ɗa. ‘Yar uwa li'abbiya idan babu ‘ya, in babu shakikiya kai, za ta zamanto asiba a dalilin samun ‘ya ko kuma ‘yar ɗa. To kaga wannan su ne fiskoki guda uku kenan. Fiska na farko shine namiji ne a dalilinsa namiji ya zama asibi. Su ne mutum 13 a gefen maza, magada maza ɗin nan. Ina kuma daɗa tunatar da cewa namiji, miji yana iya zama asibi ne in ya zama miji ne kuma ɗan babba. Saboda haka a darajarsa namiji baya zama asibi. Sannan muka ce akwai kuma mata da suke zamantowa asibai a dalilin me? A dalilin samun ɗan uwa namiji. Kamar ‘ya idan ta zo da ɗa, kamar ‘yar ɗa idan ta zo da ɗan ɗa, kamar ‘yar uwa shakikiya idan ta zo da ɗan uwa shakiki, ‘yar uwa li'abbiya idan ta zo da mai ɗan uwa li'abbi. Kaga nan mata ne sun zama asibai a wani dalili? A dalilin samun ɗan uwa namiji. Domin inda ba namiji, in ma a ba ta nisfi ne in ita kaɗai, ko kuma in su biyu ne a ba su sulusani. Amma yanzu a dalilin samun ɗan uwa namiji, yanzu ba a ba su nisfi ko kuma sulusani, sai dai su zo su yi lizzakari mislu hazzil unsayayn. Sannan na ƙarshe, kashi na uku, shine mace ta zama asiba a dalilin wata mace. Ita ce muka ce kamar ‘yar uwa shakikiya tana zamantowa asiba a dalilin samun ‘ya ko kuma ‘yar ɗa. Haka kuma ‘yar uwa li'abbiya tana zamantowa asiba a dalilin ‘ya ko kuma ‘yar ɗa. Yana ga darasi da muka yau shine, muka ce akwai abin da ake kira asibci a gado, shine fiska na biyu ko kuma hali na biyu a gurin gado. Muka ce abin da ake nufi da asibci shine imma magaji ya cinye dukiya gaba ɗaya idan ya zama to shi kaɗai. Na ce an ce shi kaɗai nan kuma baya nufin wai babu wasu, a'a akwai. Misali idan akwai ɗa, ai ba a maganar ɗan ɗa. Idan akwai uba, ba a maganar uban uba ai. Idan akwai ɗa, ba a maganar ‘yan uwa. Hakan nan kuma idan akwai uba, ba a maganar ‘yan uwa. Kamar yadda kuma idan akwai shakiki, ba a maganar li'abbi. Idan li'abbi na nan, ba a maganar ɗan uwa, ɗan ɗan uwa shakiki. Idan ɗan ɗan uwa shakiki na nan, ba a maganar ɗan ɗan uwa li'abbi. Idan ɗan ɗan uwa li'abbi na nan, ba a maganar baffa shakiki. Idan baffa shakiki na nan, ba a maganar baffa li'abbi. Kamar yadda kuma idan akwai baffa li'abbi, ba a maganar ɗan baffa shakiki a shakiki. Haka kuma idan akwai ɗan baffa shakiki, ba a maganar ɗan baffa li'abbi. To kuma dukkan wanda zai tare na gaba zai hana mai bisa. Saboda haka mun ce shi kaɗai ɗan, ba wai muna nufin ya mutu ba kowa. A'a, akwai, amma akwai wanda darajarsa ya hana saura motsi. Ko kuma ya karɓi abin da ya rage. Idan akwai abin da ya rage bayan an ba wa masu rabo rabonsu. Sai muka ba da misali da inda aka bar miji da uwa da shakiki. Muka ce da aka raba gida shida, aka ba miji nisfinsa, ko aka ba wa uwa sulusinta biyu, sauran ƙwaya ɗaya, shakiki sai zai ɗauka. Kaga yanzu aka abin da ya rage. Sannan sai muka ce to idan kuma aka wayi gari aka yi rabon babu abin da ya rage, to shi asibi sai dai zo ya zama karɓar gaisuwa kawai. Muka ba da misali kamar inda aka mutu aka bar ga miji Ga ‘yar uwa shakikiya, sannan ga ɗan uwa li'abbi. Muka ce to a nan miji yana neman nisfi, shakikiya yana son nisfi. Idan aka raba gida biyu, aka ba mijin nisfinsa, aka ba shakikiya nisfinta, to shi wancan ɗan uwa li'abbi zai yi. To bayan wannan sai muka ɗaura kuma ta ina ne mutum yake zama asibi. Muka ce shi ma kashi uku ne. Farko shi ne namiji kansa a dalilin dangantuwansa da mamaci a zamansa namiji. Muka ce to in ka ɗauki mutane 13 a magada mazan nan, to su ne muke nufi a wannan wuri. Sannan muka ce akwai kuma inda suke dangantuwa da mamaci ta hanyar namiji, su mata sai su canza su zama asibai. Muka ce kamar ‘ya tare da ɗa, ‘yar uwa shekara ‘yar ɗa tare da ɗan ɗa, ‘yar uwa shakikiya tare da ɗan uwa shakiki, ‘yar uwa li'abbiya tare da ɗan uwa li'abbi. Sannan akwai kuma mata waɗanda suke zamantowa asibai a dalilin mata. Kamar wa? Muka ce kamar ‘yar uwa shakikiya tare da ‘ya ko ‘yar ɗa. Domin ko da za su gaba 10 ne, idan ka ba sai an ba wannan nisbi da su su saura. Haka kuma ‘yar uwa li'abbiya za ta zamanto asiba a dalilin samun ‘ya ko ‘yar ɗa idan babu shakikiya. Ina ga wannan shine darasi da muka yi yau. Wataƙila kafin mu rufe sai mu yi evaluating mu ga ko mun fahimci na wasu. Menene asibci a gado? Asibci, me ake nufi da asibci a gado?
Asibci shi ne wanda ya zo ya ɗauki dukkan dukiya.
Na?
Wanda ya zo zai gado, zai ɗauki dukkan dukiya da mamaci ya bari.
To, wani batuli kenan. Na.
Asibci shi ne imma mutum ya gaji dukiya duka ko kuma ya karɓi rabonsa ba an baiwa, ya cinye sauran abin da ya rage ba an baiwa masu rabo rabonsu.
Na. Ya karɓi me?
Ya ce bayan an baiwa masu rabo rabonsu, abin da ya rage sai a bashi.
Na.
Na uku, ko kuma a raba ya tashi tutan babu.
Yawwa. Kenan wannan shine asibci. Imma ya cinye dukiya, ko ya karɓi abin da ya rage, ko kuma ya tashi a babu. Bai da komai. Sannan muka ce shi ɗan wato magaji yana zamantowa asibi a ɗayan fiskoki guda uku. Ko? Mutum zai iya zama asibi a dalilin ɗayan abubuwa guda uku ko kuma fiskoki guda uku. Akwai wanda zai gaya mana wannan fiskoki? Na? Ya zama namiji. Na, mace ta zo da ɗan uwanta namiji. To, ko za a ba mu misali ne? Ya ba mu a dunkule ne. Ya ce mana fiska uku ne. Ko ɗan uwa ya zo a zamansa namiji, ko kuma mace ce a dalilin namiji ta zama asiba, ko kuma mace ce ta zama asiba amma a dalilin mace ‘yar uwarta. To ko wani akwai da zai bayyana mana su yaya suke? A ba mu misali na ɓangaren namiji, dalilin da zai sa namiji ko kuma namiji wanda yake asibi. Ina da mun fahimci abin da ya gaya mana nan. Ya ce mana ɗayan uku ne, ko zamantowansa namiji ne, ko kuma mace ce ta zama asiba a dalilin ɗan uwanta namiji, ko kuma mace ta zama asiba a dalilin wata mace. To shi ne nace yana da kyau mu samu misali.
Wanda ya faɗa na farko, wanda namiji ke zamowa asibi a cikin guda 15 da aka lissafa, banda guda biyu.
Wanne ne aka lissafa 15?
Akwai ɗa,
Na'am.
akwai ɗan ɗa, akwai baba, akwai kaka, akwai baffa, akwai ɗan baffa.
Na'am. To, mun ta tafiya dai, ka yi ƙoƙari. Shi kenan mun fahimci wannan. To, sai na biyu.
Sai na biyu kuma inda na mace tana zamowa asiba ce idan ta zo ta samu, idan tana da ɗan uwa namiji.
Na'am.
Sai na uku kuma.
A misali.
Misali kamar bintul ibn ko kuma bintul sulbi, tana cin dama idan ta zo tana da ɗan uwa, to zai zo ya haɗu da ita sai su yi asibci.
A sai ta zo su same shi su yi asibiti.
Sai su same shi su yi asibci.
Na uku.
Na uku kuma sai mace wanda take zuwa ta samu ƴar uwarta mace sai su yi asibci.
A tana asibiti a dalilin ‘yar uwa mace.
Na tana asibci A dalilin mace ƴar uwarta.
A dalilin mace. Misali.
Misali kamar ƴar uwa shaƙiƙiya idan ta samu ƴar uwa
Wani ya tada shi mana. To, abba bismillah. Yawwa, ‘yar uwa shakikiya da ‘yar ɗa ko ‘ya. To wannan da shi ne abin da nake ganin sake maimaita shi. Shi ne muka ce shi asibi yana zuwa a fiska uku ne. Ko ya kasance namiji ne da ya dangantu ga mamashi direct, wanda kuma muka ce a magada maza 15 shi ne da suka ambata. Magada maza 15, 13 daga cikinsu duka waɗannan asibai ne, kuma saboda kasancewarsu maza ka ɗauka daga ɗa har zuwa maula ni'ima, sai ka shirya miji da ɗan uwa ummi kawai. Akwai kuma wanda suke zuwa asibiti mace ce a dalilin namiji, kamar ya a dalilin ɗa, ‘yar ɗa a dalilin ɗan ɗa, ‘yar uwa shakikiya a dalilin ɗan uwa shakiki, ‘yar uwa li'abbiya a dalilin ɗan uwa li'abbi. Ina ga wannan shi ne. Sannan na ƙarshe shi ne mace ta zama asiba a dalilin wata mace, ba wai ‘yar uwarta ba, a dalilin wata mace, kamar ‘yar uwa shakikiya in akwai ‘ya. Yanzu ‘yar uwa shakikiya ta bar batun shin farilla ta koma asibci. Abin da ake nufi a nan hikimar shine sai an ba wa ‘ya farillanta, abin da ya rage shine ‘yar uwa shakikiya za ta ɗauka. Ko da ma rabin ne za ta ɗauka, ba mu kiransa farilla. Domin da ‘ya'ya matan za su zama to biyu, in aka ba su su misali ɗayan da ya rage shine shakikiyan za ta ɗauka. Da kuma ‘yan uwa shakikan matan za su kai 10, asalin farillan su misali ne, idan akwai ‘ya'ya aka ba wa ‘ya nisfi, su wannan abin da ya rage kwa ɗayan shi za a ba su, shi yasa suka zama to asibai. Haka kuma ‘yar ɗa haka take mai da shakikiya zuwa asibiti, kamar yadda ‘ya take mai da li'abbiya zuwa asibiti, haka kuma ‘yar ɗa take mai da li'abbiya asibiti, amma fa wannan idan babu mai, idan babu shakikiya. To da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa, abin da kuma muka koya a halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.